Alhamdulillah wa shukru lillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Yan uwa, yan uwa, alhamdulillah wa shukru lillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Yan uwa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, har kullun, har kullun magana dai, har kullun magana ɗaya muke faɗa. Alhamdulillah, har kullun dai abu ɗaya muke faɗa, kamar yadda aka sani, Maulana Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Hujjatul Islam Dr. Ali Shatima ibn Maulana Sheikh Al-Miskin radiyallahu anhuma wa ardahuma wa anna bihima amin. Duk abin da ya shiga ma mutane duhu a addinin Musulunci ko a ɗariƙar Tijjaniya, shine zai warware mana. Insha Allah wannan jawabin da za a yi akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba manufar jawabin ba raddi za a yi wa kowa ba. So ake a fitar da mutane daga cikin duhu. Wannan shine abin da yake akwai. Dama shi aikinsa ya fitar da mutane daga cikin duhu. Don haka ne ma Allah ya halicce shi. Muna yi masa fatan alkhairi. A natsu, a tara hankali, a mai da hankali, ba ma son hayaniya. A saurari abin da Maulana zai faɗa, saboda amfani ne ga duniya baki ɗaya. Kusan idan kuna hayaniya, hankalin nasu zai rabu. Hankalin in ya rabu, kaga ba zai samu isar da saƙon da yake so ya isar ba. Saboda haka dan Allah muna jan hankali, a yi haƙuri, a tara hankali, a mai da hankali wajen shehi, saboda shi ma ya samu natsuwar da zai isar da saƙonsa yacce yake so. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Yau muna 10 ga watan 11, shekara ta 2021, rana ta Laraba kenan miladiya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. 'Yan uwa Ahlus Sunna wal Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillah, daga cikin ƙaddamarwar an bayyana cewa ba raddi ake wa kowa ba, sai dai ga wanda yake ganin abin da aka faɗa ba haka ba ne, to raddi ne a gare shi. Na biyu, dama manufa shine a faɗakar da mutane, a fahimtar da abin da ya yi musu ishkali cikin al'amura na addinin Musulunci. Wajibin kowane wanda Allah ya sahala mishi hanya ta da'awa, kamar yadda umarni daga Allah Maɗaukakin Sarki, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan." To, batun iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan batun ai ba a taba saninta daga Ahlus Sunna ba, kuma Ahlus Sunna babu wanda ya yi magana ya bayyana bisaraha cewa iyayen ma'aiki suna cikin wuta ba tun daga farkon zamani har zuwa wannan lokaci. Ba a samu wani malami na Ahlus Sunna da ya yi wannan bayanin ba. Wannan ƙalubale ne ga duk wanda yake ƙoƙarin ya tabbatar da manufarsa a hadisin nan da ya gani, ya ɗauke shi, ya fahimce shi a bisa ra'ayinsa. To, a ƙa'ida da muka sani shine, kafin mu shigo cikin ƙa'idar, za mu kuma ba da wata ƙalubale cewa duk cikin Ƙur'ani babu inda aka ce iyayen ma'aiki suna cikin wuta ba, kuma wannan magana ce ta ilimi. Magana ce ta ilimi, duk cikin Ƙur'ani dai babu. Na biyu, Ka'ida da aka shimfiɗa, in kuma wanda yana da ikon ya taho mana da dalili a cikin nassin Alƙur'ani wanda yake ba mu bayanin cewa iyayen ma'aiki suna cikin wuta, ya dawo da shi.
La ilaha illallah. Wane mutum?
In wanda ya san da wannan dai, ya dawo mana da shi.
Wane mutum? Wane mutum?
Kamar yadda an yi ƙoƙari ake so a tabbatar cewa duk cikin Ƙur'ani ba inda aka ce a so ma'aiki ba, haka duk cikin Ƙur'ani ba inda aka ce iyayen ma'aiki suna cikin wuta.
La ilaha illallah. Ƙwarai kuwa.
Ka'ida ta farko ita ce, Alƙur'ani ta shimfiɗa ko ya shimfiɗa mana ƙa'idodi na tabbatar da ukuba ga mutanen ukuba da kuma tabbatar da rahma ga mutanen rahma. Wannan ƙa'idar, duk malaman musulunci sun yi ittifaki a kai, ita ce mutane da ba a yi musu hukuncin ta'azibi a bisa adalcin Allah Maɗaukakin Sarki, to sanannu ne, musamman ahlul fatra da kuma waɗanda jarirai da ba su balaga ba, da waɗanda aka sa su a ƙarfi aka yi abubuwa da bai dace ba, da kuma ajizai, da kuma ainihin mahaukata, da waɗanda dai suke kan wannan ƙa'idar. Ba a kama su a ƙa'idar da musulunci ya shimfiɗa mana. Ijima'i ne na malaman musulunci tun daga farko, daga annabawa zuwa muminai zuwa salihai zuwa malamai, kadiman wa hadisan, daga farko har zuwa ƙarshe. Duk lokacin da aka samu wani hadisi da yake ba da zahirinsa khilafin wannan ka'idar, to hadisin ne abin dubawa, ba ka'idar ce abin dubawa ba. Domin ba za a rushe ko kawar da ka'idar da aka yi ittifaƙi daga nusus da ijma'i daga farkon annabawa zuwa ƙarshen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam don labarin mutum ɗaya ba. Wannan kuma ka'idar ba kafin ma malaman sunna su tabbatar da ita, sai da Ibnu Taymiyya ya tabbatar da ita.
La ilaha illallah.
Yanzu a bisa ka'idar da Ibnu Taymiyya ya shimfiɗa, da ita za mu yi magana.
La ilaha illallah.
Na farko, muddin in mun watsar da wannan ka'idar da Ibnu Taymiyya da kansa ya shimfiɗa ta, to za mu rusar da alaf mu'allafa, dubunnan hukunce-hukunce na musulunci.
La ilaha illallah.
Wannan na farko kenan.
La ilaha.
Kuma hukunce-hukuncen nan sun ginu ne akan hadisan ma'aiki, ayoyin Qur'ani da hadisan ma'aiki da asar na sahaba da kuma hukunce-hukunce na fiqhi da suka kuma suka yi ta'alluki da wannan babi. Ɗaya, ka fitar da ɗaya daga cikin waɗanda aka irga su ahlul fatra ko majanin ko atfal ko mukrahin ko ajizin, duk wanda yake da ma'anar waɗannan mutanen, ka fitar da ɗaya daga cikinsu, to za ka rusar da waɗannan hukunce-hukunce da aka tabbata a kai, ijma'i ya tabbata a kai, ba za ka fitar, za ka rushe su gaba ɗaya. To abin da muke so mu sani a nan shine, ka'ida ta farko ita ce Allah Maɗaukakin Sarki yake ce mana, ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها، ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم. Kaga duk lokacin da ka tabbatar da ko ka rushe wannan ka'idan, to za ka tabbatar wa Allah zalunci. Saboda shi bai kawar da zalunci daga kansa ba sai a bisa wannan tabbatar da wannan ka'idar. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. In ka ce a lalle lalle sai ya azabtar da waɗanda suke kan wannan ka'idar, to ka gani ka jingina masa zaluncin da shi yake ƙoƙarin ya kawar da ita daga kansa. Domin man ihtada fa innama yahtadi li nafsi. Wannan duk wanda ya shirya, ya samu ya shigo cikin shirya ake nufi.
Alhamdulillah.
Wa man dalla fa innama yadhillu alaiha. Wannan kuma duk wanda bai sa kansa cikin shirya ba ake nufi. Kaga an bambanta tsakanin kafiri Da musulmi ba, musulmi a cikin wannan jumlar. To, jumla ta uku da aka raba tsakanin mutane guda biyu ɗin nan, wayanda suka kasance masu, wayanda suka samu shiriya da kuma wayanda ba su samu shiriya ba. Da an raba su kashi biyu, sai aka dawo da kashi na uku, aka ce wala taziru waziratun wizra ukhra, babu wani da za a kama shi akan wani laifin wani ba. Da Allah 'yan uwa a samu nutsuwa, saboda ba mu so a yanke mana bayani. Na uku shine wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulan. Na hudun shine wa ma kunna mu'azzibin hatta nab'atha rasulan. Allah ba zai azabtar da wani ba sai ya aiko masa annabi ko annabawa sun kira shi zuwa hanyar da yake so a kira shi zuwa gare shi, in ya ƙi kafin a azabtar da shi. Wannan ka'idan yana nan. Allah ya yi hakan ne saboda ya kafa hujja akan bayinsa. Muddin wannan ka'idan in an rushe ta, to hujjan da Allah yake so ya tabbatar da ita akan bayinsa, to ta rusu. Rusulan mubashirina wa munzirina, dalili li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. To, shi yasa lokacin da 'yan wuta suka shigo wuta, sai da aka tambaye su, kafin su shigo sai da aka tambaye su, alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha? Sai bayan sun tabbatar cewa qalu bala, qalu bala, kafin a tabbatar musu da azaba. To, ayi yadi yanda amso dina so da nafsa jamasu. Wuri an diya tuska zai nan kadro.
Farko mun faɗa wallahi.
Duk lokacin da aka samo, duk lokacin
Alo salan. Alo salan. Ci zanadin. Allah, Allah. Abun Sharif.
Arba'in da lokacin da gade kwallon ba? Wayan da kamti ne.
Allah, Allah, Allah. Allah, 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 Annabi, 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 Allah, isi, isi, isi. Annabi, Allah, Annabi, Allah, Annabi.
Duk lokacin da an so a sa kafirai cikin wuta, duk lokacin da an so a sa kafirai cikin wuta, ba za a sa su ba sai an tambaye su cewa shin annabawa sun iso muku? Wannan tare da cewa Allah ya san ya aiko musu annabawan, sun ƙi bin wa'annan annabawan. Ba don komai haka ake yi ba, saboda don a tabbatarwa duniya adalcin Allah Maɗaukakin Sarki. Ai, kowa ya san cewa Annabi Nuhu da mutanensa, Allah ya aiko musu shi, kuma ba su bi shi ba, an tabbatar da cewa sun kafirta. Duk da haka, ranar gobe kiyama, tare da tabbacin wa'annan hujjojin a kansu, Allah sai ya dawo da mutanen Annabi Nuhu, kamar yadda hadisi na Bukhari daga Abi Sa'id al-Khudri, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana, yaji'u Nuhun wa ummatuhu, Annabi Nuhu da al'ummansa za su zo ranar kiyama, fa yaqulu Allahu lahu, Allah madaukakin sarki zai ce wa Annabi Nuhu alaihi salam, hal ballaghta, ka isar musu sako? Ai ya san cewa ya isar musu sako. Amma me yasa yake tambayansa cewa ya isar da sako? Saboda ya tabbatar wa halittu adalcinsa. Yake ce masa, fa yaqulu na'am, Annabi Nuhu ya ce masa, eh, na isar musu sako. Duk da haka fa, ai ya san cewa annabinsa gaskiya yake faɗa. Amma duk da haka, don ya tabbatar da adalcinsa, sai ya koma ga al'ummar. Yake tambayan al'ummar cewa, fa yaqulu li ummatihi hal ballagakum, shin ya isar muku sako? Al'umman ake tambaya. To al'umman in sun ce fa yaquluna la, kai, bai isar mana sako ba.
Tare da cewa Allah ya san cewa ya isar musu, tare da cewa su ma sun san ƙarya suke yi, Allah bai ɗauki gaskiyan Annabi Nuhu a lokacin ba, bai ƙi ƙaryan wa'annan mutanen ba, sai da ya koma ya nemi shaidu kafin ya tabbatar da ukuba a kansu. Da suka ce ma ja'ana min nabi, babu wani annabi da ya zo mana. Mutanen nan da suka ce hakan, sai Allah ya koma ya ce wa Annabi Nuhu, man yashhadu lak, waye shaidanka?
La ilaha illallah.
Kun ga adalcin Allah, waye shaidanka? Fa yaqul Annabi Nuhu alaihi salam, sai ya ce wa Allah, Muhammadun wa ummatu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shaiduna shine ma'aiki da kuma al'ummarsa. Wannan dan dalilin wannan ne aka saukar da ayan da Allah yake ce mana, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas. To wannan fa akan waɗanda an isar musu sako, an aiko musu annabi, an san kuma hakan ya faru. To ya kuma zaka zaci batun cewa waɗanda ma ba a san ma an isar musu saƙon ba, ba a san ma kuma an aiko musu annabawan ba, su ne iyayen ma'aiki? Shin za ku kasance shaidu na zur ne? Ko kuma za ku shaidawa Annabi Nuhu da gaskiya, sai kuma ku koma ga ku shaidawa ma'aiki da ƙarya? Da cewar ku iyayensa suna cikin wuta tare da kun san cewa su ahlul fatra? Shin za ku rushe wa'annan qawati na Qur'ani? Misali, asharat ne, ma'ana ayoyi suna nan da dama cikin nassin Alqur'ani da suke tabbatar muku cewa duk wanda bai annabi bai iso masa ba, to ba za a yanke hukuncin cewa shi yana cikin wuta ba. Wannan ka'ida ce muttafaka, kuma nusus ne suka tabbatar da wannan ka'idar. Shin za ka rushe wannan ka'ida da kuma ayoyin nan da suka tabbatar da ita da labarin mutum ɗaya da kuma malamai sun yi tsabani a kai, kafin mu zo kan ainihin hadisi da kuma ainihin hukuncin da malamai suka yi wa hadisin? Shin ka taba ji wani malami ya kawo rudani cikin ayoyin nan da ake faɗa? Baka taba ji ba. Ka taba jin wani malami ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan da'ifi ne? Baka taba samu ba. Ka taba jin ayan nan da ta sauka wani malami ya yi ƙoƙarin ya khassasa wa'insu mutane daga cikin ahlul fatra a ciki? Baka samu ba. To kuma na farko wannan shine na ɗayan kenan. Na biyu shine hadisi na Irbad. Ma'aiki da ya so ya tabbatar da annabcinsa, ya tabbatar da annabcin ne ta hanyoyi guda uku. Hanya na farko, hanya na addu'an Sayyidina Ibrahim. Hadisin ingantaccen hadisi ne a cikin Musnad na Ahmad ibn Hanbal, haka kuma Al-Bidaya wa Nihaya, Ibn Kathir ya rawaici wannan hadisin, ya inganta shi. Haka kuma Az-Zahabi a cikin Asiyar ya rawaici hadisin, ya inganta shi. Ma'aiki ya tabbatar da labarin annabcinsa, labarin annabcin daga dalilai guda uku. Dalili na farko, addu'an Annabi Ibrahim, rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatik wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Dalili na biyu da ma'aiki ya tabbatar da annabcinsa da shi shine faɗin Annabi Isa a cikin nassin Alqur'ani, wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullah. Dalili na uku da ma'aiki ya tabbatar da annabcinsa da shi, ganin mahaifiyarsa da yayi na cewa haske ya fito a jikinta. To wayannan fa labaran, wayannan labaran sun zama makami na ma'aiki na tabbatar da annabcinsa. Ta ya hanyoyin da ma'aiki ya tabbatar da annabcinsa ta su, kuma hanyoyin su zamanto ba shaidun gaskiya ba ne? Dole su zamanto shaidun gaskiya, domin da su ma'aiki dogara ya tabbatar da annabcinsa. Inni inda Allahi la khatamun nabiyyin, wa inna abi Adama lamunjadalun fi tinati, wa sa'ukhbirukum an dhalik. Da'watu abi Ibrahim wa bisharatu Isa wa ru'ya ummi allati ra'at, wa kadhalika ummahatul anbiya'i yarayna. Ra'at ummi nuran kharaja minha wa adaa minhu qusuru shami bi Busra. To kaga Haske ne to waye ba da wannan labarin?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya ba da labarin nan ma'aiki ne. Shi kuma daga waye? Ai a lokacin shi jariri ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waye ba shi wannan labarin?
La ilaha illallah.
Kuma mahaifin nasa ita ne ta faɗa cewa hasken nan ya mahaifin nasa ya shi ita ne ta faɗa cewa hasken nan ya fito a jikinta. To in ya fito a jikinta, ta yarda da gaske haske ne?
La ilaha illallah.
In ta yarda da gaske haske ne, to in ka yarda ma'aiki haske ne, to ka yi imani. Kad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. In kuma bata yadda cewa ma'aiki, in kuma wannan hasken bata yadda cewa ma'aiki ne ba, to za mu samu abubuwa guda biyu, na ɗayan biyu a ciki. Ɗayan biyu dai zai tabbata. Na ɗaya dai shine dogaran da ma'aiki yayi na cewa na tabbatar da annabcinsa dan wannan labarin, to zai zama ƙarya.
Wane mutum? Wane mutum?
Dole a ba mu ansan wayannan tambayoyi.
Ba su da ita.
To, bayani don tabbatar da wayannan ka'idodin, za mu koma ga malamanku. Za mu koma ga malamanku.
A gidansu za a ba su kenan.
Dole, domin mu Ahlus sunna, malamanmu in mun kawo maganganunsu sai su yi ta ƙoƙarin kame-kame a kai. Amma saboda muna kawo musu maganganun malamansu ne ba don su hujjoji ba ne, don su ba Ahlus sunna ba ne.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Mu maganganun Ahlus sunna ya ishe mu. Amma tare da cewa muna son su shirya, su samu shirya, za mu kawo musu maganganun malamansu don su samu tabbacin abin da suke faɗa nan gaba.
Allahu akbar.
Ibn Kasir a cikin tafsirinsa yake ce mana, min adlillahi wa rahmatihi bil ibad, daga cikin adalcin Allah da kuma jin kan da yake wa bayinsa, cewarsa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan. Sai ya ce hadha ikhbarun an adli, wannan ba da labari ne ga adalcin Allah. Yanzu daga cikin adalcin Allah rashin azabtar da waɗanda risala bai iso musu ba. To mafhumin me zai tabbatar mana shine don lokacin da aka azabtar da waɗanda risala bai iso musu ba, to baya daga cikin adalci kenan. Mafhumin kenan. Sai Ibnu Kasir ya ce wa annahu la yu'azzabu ahadun, ba za a azabtar da kowa ba, illa ba'da qiyamil hujjati alaihi bi irsalir rasuli ilaihi. Sai bayan hujja ya tabbata a kansa an aiko masa annabi. Sai ya ambaci ayoyi da dama akan wannan dalili. Yace kullama ulqiya fiha qaumun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhir. Kaga dalilin azabtarwan kenan. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir, dalilin azabtarwan kenan. Da ya ambaci wayannan ayoyin sai ya ce ila ghairi zalika min al-ayati dalla ala anna Allah la yudkhilu ahadan an-nara illa ba'da irsalir rasul. Wayannan ayoyin sun tabbatar mana cewa Allah ba zai azabtar da bawa ba sai ya aiko masa annabi, sako ta iso masa. Wannan ya tabbata ko nusus ne na Alkur'ani da kuma fahimtar malamanku. To abin da za mu fahimta nan shine bayan da ya dawo da wayannan dalilan da kuma maganganun, sai ya ƙara da cewa Ibn Kasir min samma, dan dalilin nan ne ma طعن جماعة من العلماء في اللفظة التي جاءت معجمة في صحيح البخاري. Hadisin da Bukhari ya dawo da yake ba da tsabanin wannan ka'idar, malamai sun yi ta maganganu a kai. Ka gani ka'idar su kenan, duk lokacin da hadisi da ayan Alkur'ani sun yi karo, to malaman hadisin za su duba ba ayan ba. Yanzu aya ta tabbata, wa ma kunna mu'azzibin hatta nab'asa rasula. To ina ishkalin yake? Ishkalin yana cikin hadisi. To duk matsalar da ta zamanto matsala mushkila, matsalan da ta zamanto matsala ce tana da magana, ko nassi ne in ya zamanto yana da magana domin yana ɗauke da ihtimali, to ba za a kafa hujja da shi ba. Ka'ida ce muttafaq alaiha.
Ƙwarai kuwa.
Ka'ida ce muttafaq alaiha.
Alhamdulillah.
To hadisin nan da Bukhari ya kawo da malamai sun yi maganganu ta maganganu akai, me yasa ba su yi magana akan ayan ba?
Me yasa suka yi magana akan hadisi? Kuma hadisi na Bukhari. Yanzu fa akan malamin al-Imam Muslim ake magana, akan hadisan Bukhari ake magana, ba akan hadisan Muslim ake magana ba. Bukhari ne ya rawaici hadisi da malamai sun yi ta cece kuce akai.
La ilaha illallah.
Amma malamai ba su taba abin nan, ba su taba sun sa sun fitar akan ka'idan da ayan nan ta tabbatar ba. Hadisin da Bukhari ya rawaice shi, malamai sun yi ta maganganu akai, kamar yadda Ibn Kasir ya ba da labari, shine hadisin nan da yake cewa wa ammal jan wa amman wa am sai hadisin da yake cewa wa ammal jannatu, amma ita aljanna, duk lokaci bayan an mutanen gaba ɗaya sun shigo cikin, bayan sun shigo gurare sun ragu, ma'ana ya zamanto akwai gurare a cikin aljanna, to Allah ba zai bar ta ba, tunda yayi alkawarin cewa sai ya cika ta, to zai halicci wa'yansu mutane zai sa su. Sai Ibn Kasir ya ce ana nufin ahlul fatra, ana nufin mutanen da za a halarce su, za a sa su ciki ahlul fatra. Sai kuma da ya dawo da maganan wuta, da yake hadisin da yake cewa duk lokacin da aka sa mutane cikin wuta, dama wuta babba take, to guri dai za ta ragu. La tazalu jahannamu taqulu hal min mazidin, hal min mazidin, hatta yada'a al-jabbaru fiha qadama fataqulu qat qat. To a wata riwaya ta Bukhari yake tabbatar mana wani kalala fiti martinu jama'a. A wata riwaya ta Bukhari ya dawo da wani bayani, yake ce mana za a halarci wa'yansu mutane, za a sa su. Sai a nan malamai sun yi ta cece kuce, tayya Allahn da ya tabbatar da adalci a kansa na cewa ba zai azabtar da mutane ba sai ya aiko musu annabawa, sun ƙi karɓan saƙon da suka zo da ita, tukunna zai azabtar da su. Wannan adalcin ya wasafta kansa da shi, kuma ya tabbata a kai, kuma ya tabbatar da ayoyinsa a kai, ya aiko da annabawansa a kai. Ta ya Allah zai kuma bar wannan ka'idan, zai kuma bar wannan adalcin, ya azabtar da mutanen da ba su sha ba, ba su ci, ba su ji ba, ba su gani ba?
La ilaha illallah.
Sai Ibn Kasir ya ce kad ikhtalafa al-a'imma fiha qadiman wa hadisan. Wannan hadisin da Bukhari ya dawo da shi, malamai tun daga farkon lokaci har zuwa wannan lokacin sun yi ta saɓani akai. Ka gani, ba su yi saɓani akan ayan Alqur'anin nan ba, sabanin nasu gaba ɗaya akan hadisi ne. Sai malaman me suka ce? Ana nufin yawan wayansu suna ce a alwildanu alladhina matu wa hum sigarun wa abahum kuffar, ai ana nufin mutanen da za a halarce su, za a sa su, shine jarirai da ya kasance iyayensu kafirai ne. Wayansu suna ce meye hukuncin su? Wayansu suna ce a suna tare da iyayensu. Wayansu suna ce a ba su tare da iyayensu, saboda dalilan ne sun bambanta. Da duk lokacin da ka sa wa'annan jariran cikin wuta sabili da ba su karɓi saƙon ma'aiki ba, to dole ka sa ahlul fatra a ciki, dole ka sa majanin a ciki, dole ka sa kuma waɗanda aka sa su da ƙarfi a ciki. Shi su ne almajnun wal asammu da kuma wal asammu wa man mata fil fatra wa lam tablughu da'wa. Ibn Kasir da ya dawo da wannan hadisin sai ya ce amma nar, amma wannan aljannan an san cewa daga cikin falalan Allah ne Allah ya halicci mutane da ba su gani ba, ba su ji ba, ya sa su cikin aljanna. Wannan daga cikin falalansa ne. Shi ma kuma hakan, yin hakan adalci ne, yin hakan kuma falala ne na Allah. Amma batun wuta azaba ne. Yace wa amman nar fa innaha daru adlin, amma ita wuta gida ce ta adalci. La yadkhuluha ahadun illa ba'da al-i'zari ilayhi wa qiyam al-hujjati alayhi. Babu wanda za a sa shi cikin wuta sai bayan an yanke masa uzuri, an tabbatar da hujja a kansa. To a nan za mu koma ga bayanin hadisan wayanda za su sa su cikin wuta, wayanda suka kasance jariran ne ko kuma mahaukatan ne ko kuma waye ne, ahlul fatran ne. Malamai dai ba su tabbatar da magana ɗaya akai ba, sun kasu kashi biyu. Wayanda suka ce eh za a sa su, su ne wayanda suka tafi akan cewa sai an yi imtihani, za a jarrabce su, za a san shin Ko da an aiko musu za su bi ko ba za su bi ba, sai an yanke musu wannan uzurin kafin a sa su. Wayansu kuma suka tafi sabanin hakan. Ala ayyi halin, abin da muke so mu tabbatar a nan shine ka'idan nan da kuka ɗauko na cewa hadisin Hammad ibn Salama ɗin nan da ya rawaici daga Sabit al-Bunnani, ya rawaici daga Anas ibn Malik, hadisin da kuka dogara da shi kuka rushe wa'annan ayoyin da kuma kuka rushe ka'idan da aka ittifaki a kai, to hadisin nan farkon wanda ya rushe shi shine Ibn Taymiyyah. Farkon wanda ya rushe wannan ka'idan da kuka bi, ma'ana hanyar da kuka bi na tabbatar da ma'anar wannan hadisin dan ku rushe wannan ka'idan da aka tabbatar, to farkon wanda zai kalubalance ku shine malamin ku Ibn Taymiyyah.
Dara ta ci gida kenan.
Ai shi Ibn Taymiyyah a ka'idarsa da yake tafiyar da hukunce-hukuncensa, sabili da cewa ya kasance baya hukunci sai a bisa ra'ayinsa, wannan zahiri ne kuma zan nuna maka shi a nan.
La ilaha illallah.
Kuma ba ni na faɗa ba, ka shigo cikin Fathul Bari, Ibn Hajar al-Asqalani shi yake tabbatar mana cewa Ibn Taymiyyah yaruddu al-qiyasa, yaruddu an-nass bil qiyasi wa bi mujarrad at-tawahhum. Da qiyasi da kuma ra'ayi kawai yake rushe hadisai. Wannan shaida ne na Ibn Hajar al-Asqalani.
Alo salan.
Shaida ne na ayatin yanda muku amdin da iliyan. Na'am, daban. Wannan shaida ne na Ibn Hajar al-Asqalani. To, dalili na farko shine kun sabawa ka'idan Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa. Ya rawaici hadisi daga ainihin Anas ɗin da muke magana akai hadisinsa, muke maganan hadisinsa akai. Ya rawaici wannan hadisin, da ya rawaici wannan hadisin sai ya ce, idza arada Allahu an yanzila an arshihi, in Allah ya so ya sauko daga al'arshi, sai ya ce nazala bi zatihi, zai sauko da zatinsa. Da ya rawaici wannan hadisin sai shi kansa fa ya ce da'afa at-Taymi wa ghayruhu min al-huffaz hadha al-lafz marfu'an. Duk malamai sun yi, yawancin malamai, ma'ana dukkan malamai dai, dan babu wanda ya ce hadisin nan ya inganta. Dan malamai sun tafi akan hadisin nan da'ifi ne. Har ma Ibnu Taymiyyah yake cewa Ibnu al-Jawzi ya rawaici hadisin nan daga cikin mawdu'at, mawdu'ai kenan. Sai kuma ya dawo da maganan Abul Qasim at-Taymi ya ce yanzilu ɗin nan ma'anahu sahih. Kaga damfaran Ibnu Taymiyyah. Shi at-Taymi bai faɗa cewa bi zatihi ba. Shi ya dama ya tabbatar cewa zatihin nan karawa aka yi, babu ba a bukatansa. Shi yana so ya tabbatar da ma'anan yanzilu ɗin nan ne. Yanzilu ma'anahu sahihun ana uqirru bihi. A gani yayi ƙoƙarin ya tabbatar da bi zatihi ɗin, ya dogara da maganan At-Taimi, kuma yake cewa fa wa ma'anahu sahih ana uqirru bihi, lakin lam yathbut marfu'an ila an-nabi, wa qad yakunu al-ma'na sahihan wa in kana al-lafzu nafsuhu laysa bima'suri. A gani yana dogara da hadisai da'ifai duk lokacin da abin sun zo daidai da ra'ayinsa. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu, yana kuma rushe ingantattun hadisai duk lokacin da suka saba masa ra'ayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan kuma ka shigo cikin Sharhu Hadisi Imran. Sharhu Hadisi Imran da ya kawo hadisin nan na Imran ibn Hussein da yake cewa kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu, Bukhari ya rawaice hadisin nan. Duk duniya sun yi ittifaki, kamar yadda ya tabbatar cewa malamai huffazai sun yi ittifaki akan cewa wannan hadisin da'ifi ne, yanzilu da'ifi ne. Haka kuma wannan hadisi na Imrana duk malamai huffazai sun yi ittifaki sahihi ne. Amma Ibn Taymiyyah me ya ce a cikin Sharhu Hadisi Imran? Yace fa wal lafzani al akharani, alfazai guda biyu na hadisin nan, ina gaya muku ne ka'idan naku da kuka ɗauka kuna rusa ka'idan malaminku. Ibn Taymiyyah da ya dawo da wannan lafazi na biyu, na ɗaya da na biyu, ya ce kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, kana Allahu wa la shay'a ma'ahu. Sai ya ce wal lafzani al-akharani lam yathbut wahidun minhuma anhu abadan. Ka gani alfazai guda biyu ɗin nan duka biyu gaba ɗaya ba su tabbata daga ma'aiki ba. Ba su tabbata ba. To, a nan tambayan mu shine, A nan tambayan mu shine, Ibn Taymiyyah yana ƙoƙarin ya rushe hadisi ɗaya da ya inganta. Dalili, hadisi ne ya samo wanda yake ganin zai rushe shi. To, in har za a rushe hadisi ɗaya don ya rushe ma'anar wani hadisi, to me yasa ba za a rushe hadisi ba don ya rushe ma'anar aya?
La ilaha illallah.
Kaga wannan babban magana ne.
A ƙwarai kuwa.
Me yasa ba za mu rushe hadisi ba don kada ya rushe ayan Alƙur'ani?
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Tunda Ibn Taymiyyah a nan yana so ya rushe hadisin da yake cewa kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, dan dalilin yana ganin hadisin nan ya rushe hadisin da yake cewa kana Allahu wa lam yakun shay'un qabla. Bambanci shine qablahu wa ghayruhu. Ka gani, ya rushe ghayruhu dan dalilin qablahu. To ka gani a nan, in har zai rushe wani lafazi dan dalilin wani lafazi, me yasa ba zai rushe lafazin hadisi dan dalilin Alƙur'ani ba? Ka'idan da malamai suka tabbata kai shine al-Imam Ash-Shatibi a cikin Al-Muwafaqat ya ce, in lam yastanid al-khabaru ila qa'idatin qat'iyya fala budda min taqdim al-Qur'ani 'ala al-khabari bi itlaq. In hadisi bai dogara, ba gina shi akan ka'ida qat'iyya muttafaqa ba, ma'ana hadisin in bai zo ta hanyar da malamai suka tabbatar da shi, sun yi ijma'i akan ma'anarsa ba, to ba za a rushe ayan Qur'ani dan dalilin wannan hadisin ba. Sai kuma ya ƙara da cewa ajma'a al-muhaqqiqun ala anna khabar al-wahid la yansakhu al-Qur'an wala al-khabar al-mutawatir li'annahu raf'u al-maqtu'i bihi bil maznun. A gani, malamai sun yi ittifaki akan cewa labarin mutum ɗaya ba zai nasakhi, ba zai goge Alƙur'ani ba, ba zai ma goge hadisi ingantacce wanda malamai da yawa sun rawaice shi ba ya zama mutawatir, domin yin hakan za a rushe abin da yake maqtu'a da abin da yake maznuna, ma'ana za ka rushe qat'i da zanni. Sai kuma ya ƙara da cewa taqarrara, ya tabbata, anna khabar al-wahid la yu'malu bihi, hadisin mutum ɗaya ba za a yi aiki da shi ba, illa idza lam yu'ariduhu aslun qat'un, sai in an samo wani, babu wani dalilin da ya rushe shi. Hadisin mutum ɗaya inda za a yi aiki da shi shine ba a samu wani hadisi da zai rushe shi ba. Wa huwa aslu Malik wa huwa aslu Abi Hanifa. Wannan shine asalin al-Imam Malik, ka'idar Imam Malik, asalin ka'idan Abu Hanifa. Wa ya faɗa? Al-Imam Ash-Shatibi a cikin me? A cikin Al-Muwafaqat, ka duba. To a nan za mu tabbatar cewa babu khilafi tsakanin mu da ku gaba ɗaya cewa hadisin nan na mutum ɗaya ne. Dukkan mu mun yi ittifaki akan haka. Kuma ba muwa khilafi da ku akan cewa wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula ka'ida ce muttafaqa ce alaiha qat'iyya, muttafaq alaiha qat'iyya. Dukkan mu mun yi ittifaki akan haka. Kuma dukkan mu mun yi ittifaki akan cewa naskhi baya shiga cikin labarai, har da Ibn Taymiyyah da kansa, saboda shi ma yayi ta ƙoƙarin tabbatar da wannan ka'idar. Haka kuma mun yi ittifaki da ku cewa iyayen ma'aiki suna cikin ahlul fatra. Mun yi ittifaki da ku, iyayen ma'aiki ne suna cikin ahlul fatra. Kuma mun yi ittifaki da ku cewa hadisai guda biyu in sun yi ta'arudi ba za a dogara da kowanne ba. Hadisai guda biyu fa, ba batun cewa ayan Qur'ani da hadisi ba ne, a'a, hadisai ingantattu guda biyu in sun yi ta'arudi, in sun yi karau tsakanin su, in sun kalubalanci juna, to ba za a yi aiki da kowanne ba. Iya abin da za a yi shine, na farko za a duba me sahabbai suka yi. Kaga hadisan ma za a ajiye su a gefe, me sahabbai suka yi. Sai in sun samu hadisai sun yi aiki da ɗaya kafin su yi aiki da shi. Kuma mun yi ittifaki da ku akan cewa duk lokacin da hadisi ya inganta, malamai kuma sun yi ijma'i akan yin aiki da sabanin hadisi, to aikin malaman za a ɗauka, ijma'in za a ɗauka. Wannan ka'ida ce muttafaq alaiha, dukkan mu mun yi ittifaki da ku. Ga hadisi yana nan, ga kuma ijma'i yana wani abu daban. To me za mu fahimta a cikin? Ashe ingancin hadisi baya kawo yin aiki da shi.
Law sahha hadisun wa ala tarki al-amali ujmi'a fal wafqu ala an-nasikh dal. Wannan ka'ida ce, dan su suna dogara da cewa Bukhari ya rawaice hadisin, Muslim ya, a'a, hadisai nawa Bukhari ya rawaice su, in kai aiki da su zaka kafirta.
La ilaha illa.
Zaka zama kafiri.
Kwarai kuwa.
Ko zaka gwada ne ka gani?
Wane mutum ai.
Za ka karanta maka su.
Sai ya ga baya zakin ta wallahi. Wane shi?
To hadisai nawa Bukhari ya karance su kuma malamai sun hana, sun haramta a fassara su.
La ilaha illallah.
Fassarawan ma an haramta su.
La ilaha illallah.
Sabida innahu la yuganu ala qalbi, in ka fassara shi a lafazin zaka kafirta, zaka zama kafiri.
La ilaha illallah.
Sabida ma'aiki yana da wankakken zuciya, nassin Alqur'ani, alam nashrah laka sadrak.
Mai gida.
Ka gani, Allah ne ya wanke masa zuciyarsa.
Annabi Muhammad.
Wannan duk kowa ya sani, amma me yasa aka ce innahu la yughanu ala qalbi? Zuciyana zai samu raunin imani, zuciyana zai samu datti. Wannan zaka iya fassara shi?
Wane mutum?
Baka yi ba. Shi yasa malamai suka ce wa minhu zu tashabuhin, akwai daga cikin hadisai hadisai da zu tashabuh, sun kasance zu tashabuh, lam yu'lami tawiluhu, ba a taba sanin ma'anarsa ba. Shi yasa aka ce fala takallam, kar kai magana kansu, taslam, dan ka tsira, Ka zauna lafiya.
Ka zauna lafiya.
Mislu hadisi innahu yughanu, kaza hadisi unzila alquran. To kaga hadisai, akwai hadisai daga cikin Bukhari wayanda fassaran su ma baka yi saka yi ba, saboda zai fitar da kai a cikin musulunci. Saboda me? Hadisai ya shafi matsayin ma'aiki, ka taba iyayensa da kuma ka taba zuciyarsa duk ɗaya ne. Saboda shi bai yarda ma sahabbai su taba Abu Jahal dan dalilin ɗansa ba. Da ɗansa ɗan Abu Jahal Ikrima da ya so ya zo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai da ma'aiki ya gaya wa sahabbai cewa tare da ya san cewa la'ancaccen mutum ne fa, ya ce wa sahabbai: ya'tikum Ikrima ibnu Abi Jahal, fa idza ra'aytumuhu, in kun ganshi, fala tadhkuru abahu bisu, kada ku yadda ku kama sunan mahaifinsa da batanci. Sabida me? Sabida zai bata masa rai. To shi ya san mahaifinsa kafiri ne, ya san Allah ya la'ance shi, amma yin hakan zai ɓata wa ɗansa. Dan dalilin hakan musulunci ya hana mu mu kama sunan iyayen kafirai da suka mutu a gaban ƴaƴa musulmai. To me yasa za mu kama sunan iyayen ma'aiki da risala bata iso musu ba a gaban ma'aiki? Muna ganin wannan kuma shi ma ɗaya ne daga cikin yabon ma'aiki.
Wane mutum?
Wallahi ko Ibnu Taymiyya ba su yi su cewa iyayen Ibnu Taymiyya kafirai ba, ba su yi ba. Ai rigiman da muke da su akan cewa su tabbatar mun musuluncin Ibnu Taymiyya, wannan shine ya kawo rigiman ko? To ya su da suke tabbatar da kafircin iyayen ma'aiki?
La ilaha illallah. Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
Ni fa ga dalili na nake ce muku tabbatar mun musuluncinsa. Ku kuma fa a dalilin a tabbatar da cewa an tabbatar da cewa su suna cikin ahlul fatra, tare da hakan kuke so ku kai su wuta.
A'udhu billahi. Allah ya isa.
Da wanne za mu yi? Wanne ya fi sauki? Mu kai wancan wuta dan dalilin abin da ya rubuta da hannunsa?
Shi dan Taymiyya kenan.
Ko mu kai mutanen da suke cikin fatra da Allah ya yi alkawarin cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rusulan cikin wuta? Da wanne za mu yi?
Shekin adalci. Kuwa.
To shi yasa mun yi ittifaki da ku akan cewa, mun yi ittifaki da ku akan cewa jumla mutawafara min ahadith sahihaini la yu'malu biha. Da yawa daga cikin hadisan Bukhari da Muslim ba a aiki da su. Akwai hadisi na Ibn Abbas akan jam'u salawat, azhar da la'asar tarawa su guri ɗaya lokaci ɗaya, da kuma magariba da isha. Duk malaman musulunci ba su aiki da wannan hadisi na Ibn Abbas ba, sun bar aiki da shi, kuma yana nan cikin Sahih Imam Muslim. Duk malaman musulunci sun yi tsabani akan hadisin Aisha da take cewa man mata wa alaihi siyamun sama anhu waliyu. Me yasa hadisin bai inganta ba ne? Ya inganta. Me yasa ba su yi aiki da shi ba? Me yasa? Sabi wannan ababin hukunce hukunce fa ba, ababin kuma abin da ya shafi ka sa mutane cikin wuta ko kuma ka sa mutane cikin aljanna, wannan babi ne babba. Kuma musamman in ya kasance mutanen daga cikin ahlul fatra. Iya dai babban abin da kai ya kamata kai na adalci shine kai shiru a kansu.
Kwarai kuwa.
In ka kasa wannan, ka sa su aljanna, saboda shi yafi kusa da rahma.
Allah.
Shi yasa Ibn al-Arabi al-Maliki A cikin al-Muwafaqat na al-Imam Shatibi yake ce mana: idza jaa khabarul wahid mu'aridan li qa'idatin min qawa'id ash-shar', duk lokacin da hadisi ya zo yana ba da ma'anar sabanin abin da aka tabbata a kai na ka'idar musulunci, to Abu Hanifa ya ce ba za a yi aiki da shi ba. Mashhurin mazhabar mu ta Malikiya ya ce in an tabbatar da wata ka'ida daban da yake ƙarfafa ta, take ƙarfafa ta, to za a yi aiki da shi. In kuma ba a samu ba, ba za a yi aiki da wannan hadisin ba. To ya lokacin da zaka zaci cewa hadisin nan ya rushe ka'ida, ana ƙoƙarin fa a ce hadisin nan za a aiki da shi in an samu wata ka'ida da yake tabbatar da ita. Amma yanzu fa ana ƙoƙarin a tabbatar da hadisin tare da ka'idan nan take rushe shi. Sai yake ce mana: in addadathu qa'idatun ukhra qala bihi. Al-Imam Malik ya tafi ne akan cewa in ya samu wata ka'ida da take ƙarfafa hadisin nan, zai yi aiki da shi. Wa in kana wahdahu, in kuma hadisin shi kadai ne, tarakahu, zai bar shi, zai koma ga aikin mutanen Madina. Al-Imam Shafi'i da ya ce zai yiwu ai aiki, shi kansa ya tabbatar da yiwuwansa ne a bisa ka'ida, kamar yadda al-Imam An-Nawawi yake tabbatar mana hakan a cikin Sharhul Muhazzab, ya ce: la yuqbalu khabarul wahidi fima ta'ummu bihi al-balwa. Labarin mutum ɗaya ba za a yi aiki da shi ba akan abin da yake kawo babban tashin hankali a cikin mutane. Misali, wannan matsalan tana tashar da hankulan mutane, kuma ta kasance tana cikin mimma ta'ummu bihil balwa. Wannan kai da ni da kowa sun yi ittifaki akan wannan. Kasancewarta hakan ne ma shi yasa har ku ƴan ku kanku ƴan izalan kun yi saɓani a junanku na cewa wannan yana ce ni bana tare da wannan matsalar, wannan yana ce wannan. Me yasa kawo hakan? In hadisin ya inganta, me yasa ba ku tafi gaba ɗayan ku ba? Ku tafi gaba ɗayan ku mana, saboda mas'ala ce ta ummu bihal balwa. Shi yasa kuke ta ƙoƙarin janyo baya baya. Ku fito mana gaba ɗayan ku, ku nuna wa duniya iyayen ma'aiki suna cikin wuta. Ku nuna wa duniya haka. Amma kun gagara ku tabbata akan wannan matsalar, sai da kuka rarraba kanku tsakaninku kafin ku samu wa'yansu da za su ƙarfafa ku. Sai Imam Annawawi da ya faɗa hakan, Ibnu Qayyim al-Jawziya shi ma ya goyi bayan al-Imam An-Nawawi. A cikin Ilamul Muwaqqi'in yake tabbatar da wannan ka'idar, yake ce mana: innama yuqbalu khabarul wahid, hadisin mutum ɗaya lokacin da za a kafa hujja da shi, za a kafa hujja da shi idza lam yu'ariduhu aqwa minhu, in ba samu wani hadisi da ya fi shi inganci yake rushe ma'anarsa ba. Ma'ana wannan tsakanin hadisi da hadisi ake magana. An samu hadisi ɗaya, kuma an samu hadisi na biyu da yake ba da akasin hadisin can, sai ya zamanto wannan shine yake da ƙarfi akan wancan. To a ka'idan Ibnu Qayyim al-Jawziya, za a yi aiki da wanda yake da ƙarfi akan wanda yake da rauni, za a kaddamar da shi akan wanda yake da rauni. To shi yasa kana jin malaman hadisi suna cewa hadisin nan ya inganta amma aiki bai inganta a kansa ba, hadisin nan ya inganta, aiki bai inganta a kansa ba. To abin da za mu tabbatar maka cewa aiki bai inganta a kansa ba shine za ka iya ka kawo min maganan malami ɗaya da ya sarraha, ya bayyana cewa iyayen ma'aiki Amina da Abdallah su ce ake nufi da hadisin nan cewa suke cikin wuta. Za ka iya ka kawo? Na ɗaya kenan. Na biyu, ko shi Ibnu Taymiyya malamin ku da kansa da yayi bayani akan wannan mas'alar a cikin Majmu'ul Fatawa, da ya kawo hadisan, me yasa ya ƙi yayi hukunci, yayi shiru ya wuce? Me yasa? Bai san cewa hadisi ya inganta ba ne? Ya bayyana mana, ya fito zahiri mana. Ya ƙi ya fito zahiri, kawai ya kawo hadisan ya ci gaba da aikinsa. Kuma kuna ƙoƙarin kuna ta baya baya akan matsala, to me yasa ba za ku bari ba? To in kuma mun tabbatar da azabar waɗanda suke cikin fatara, to dole fa sai mun cire ayan nan a cikin ma'anarsa. Ayan nan fa dole sai mun tabbatar an goge ta.
Wane mutum?
Ayan nan kuma dole sai mun tabbatar ba a aiki da ita kafin mu yi aiki da wancan hadisi. Domin me?
Duk lokacin da muka ce iyayen ma'aikin nan za a yi musu azaba, to mun tabbatar da ma'anar wancan ayan ne, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, hatta lil ghaya, harfu jarrin wa gaya, ko ba haka ba? Kuma nafiyi ne aka yi na cewa ba za a yi musu azaba ba mutanen fatara sai an aiko musu annabawa, sun ƙi bin wa'annan annabawan. Wannan hattal gayan nan zai nuna mana cewa duk waɗanda suke cikin fatara suna cikin wannan aya. To takhasisi da kuka yi na iyayen ma'aiki zai tabbatar mana abubuwa da dama. Na farko, zai tabbatar mana cewa su an aiko musu annabi. To wani annabin aka aiko musu?
Ba su san wannan karatun ba.
Annabin da aka aiko musu shine muke so mu sani, saboda Allah ya ce hatta na ba'asa rasula. In kun ce babu wani annabi sai ma'aikin, to tambayan da za mu yi kenan, ma'aikin kafin ma shi ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, mana gidan shi ma'aikin sallallahu alaihi wasallam kenan, za ku tabbatar mana cewa shi ma'aikin sallallahu alaihi wasallam kafin ma ya balaga kenan an aiko shi, mala'ika Jibril ya zo mishi. Shine abin da kuka tabbatar mana, tunda shi rasul ne kuma an aiko shi zuwa gare su. A lokacin da aka aiko shi zuwa gare su, su kuma shi kuma yana da shekara 4 ko zuwa 5 kenan. Za mu tabbatar da annabcinsa ne a wannan lokacin? Za mu tabbatar ko? To sai kun tabbatar mana wannan. Za ku rushe wayannan ka'idodin. Kuma hadisai dubunnan sun nuna mana cewa ma'aiki an aiko shi ne bayan shekaru 40 ko? An aiko mishi mala'ika Jibril. To su iyayen ne suka kai shekaru 40 ɗin ma'aikin ne, ko kuma shi ma'aikin ne ya yi shekaru 40 a lokacin kuma ya sauko zuwa shekara 5 zuwa 6, sai kuma ya sake koma zuwa shekaru 40 ɗin? Wanne za mu yi, wanne za mu bi tukunna? To kuma dalilai da za a rushe su dangane da wannan ka'idar, dalilai da dama.
Ƙara lafiya shi.
Wannan zai nuna mana cewa ma'aiki an aiko shi kafin mutuwan iyayensa. Wannan muna so dalili akan haka.
Ba su da shi.
Kuma muna so ku tabbatar mana nafiyu ta'zib ɗin da aka yi magana a kansa, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan. An yi taksisin iyayen ma'aiki, an yi taksisin iyayen ma'aiki a ciki. Iyayen ma'aiki da aka yi taksisin su, iyayen ma'aiki da aka yi taksisin su, taksisi na Qur'ani za a yi shi, za a yi taksisin sa ne da ingantaccen hadisi da kuma hadisin da yayi tawaturi ko ya inganta, malaman sahabbai sun dogara da shi kuma sun yi ittifaki, kuma hanyoyinsa ba a yi magana a kansu ba. Da hakan ne za a yi taksisin ayan Alqur'ani. Kai, da hakan ne ma za a yi taksisin hadisi da hadisi. Ka'idan hadisi, malaman hadisi kenan. Kamar yadda Ibnu Daqiq al-Eid ya tabbatar da wannan ka'idan, Ibnu Hajar al-Asqalani ya kawo shi a cikin Fathul Bari, idza ikhtalafat riwayat da sauransu, maganganun su suna da dama. To wannan kuma taksisin nan yana bukatan a dawo mana dalili, domin dalilin taksis, at-takhsis wan nasakh la yathbutani illa bi dalilin bi ittifaqi ahli al-hadith. Ittifaqin malamai, taksisi da kuma naskhi ba za su tabbata ba sai da dalili. To ina dalili? Dalilin da an yi ittifaki akai muke nema. Kuma in har mun tabbatar da azabar su, mun rushe wannan ayan, mun tabbatar da azabar su dan dalilin wannan hadisin mutum ɗaya, to dalilai da za mu rusar a dalilin wannan suna nan da yawa. Jariri in ya mutu ba za a sallace shi ba, saboda yana ɗan wuta ne, bai balaga ya anshi risala ba. Dukkansu a matsayi ɗaya suke a musulunci. Mahaukaci da wanda yake cikin ahlul fatra da jariri, dukkansu su ana musu hukuncin ahlul fatra. Faɗin Ibnu Kasir, malamin. To yanzu jariri in ya mutu yake da shekara 5, yana da shekara 5 ko yana da shekara 6, bai balaga ba, in ya mutu kar a sallace shi, saboda ɗan wuta ne. Na ɗaya kenan. Wannan kuma zai rusar da ƙa'idan malaman musulunci gaba ɗaya. Na biyu kuma, malaman usulu akan khabarul wahid sun ainihin hadisin Sun tafi zuwa maganganu guda shida. Na farko suka ce khabarul wahidi la yufidu ilma illa bi qarina. Na biyu suka ce al-aktharu la yufidu al-ilma mutlaqan. Na uku Ahmad ibn Hanbal ya ce yufidu al-ilma mutlaqan. Na huɗu Ibn Fawrak ya ce yufidul mustafidu ilman nazariyan. Na biyar sun yi tsabani akan magana. To wannan akan ainihin matsayin hadisin kenan, matsayin hadisin, domin mun yi ittifaki da ku akan cewa hadisin na khabarul wahid ne. Na biyu kuma yin aiki da hadisin, ya kuma matsayin malamai yake akai? Malamai suka ce yajibu al'amalu bihi fil fatwa wa shahada ijma'an. Dama in gurin ba da shaida ne, gurin ba da fatawa ne, za a yi aiki da hadisul wahid. Abinda bai shafi ma'ana in ya zamanto matsalar ba ta cikin mimma ta'ummu bihil balwa, kamar yadda Abu Hanifa ya faɗa, za a yi aiki da shi, wannan ijma'i ne. Malaman zahiriya suka ce a la yajibu al'amalu bihi mutlaqan, ba za a yi aiki da shi ba kwata-kwata. Hadisi fa ya inganta, dalilin hadisin mutum ɗaya ne, shi yasa ba za a yi aiki da shi ba kwata-kwata, sam ba za a yi aiki da shi ba. Zahiriya su suka faɗa hakan. To a mazaunin zahiriyan ne Ibn Taymiyyah yake. Kuna ji, ya kamata ku saurari nan gurin, yana da nukuta muhimma.
Muna tare da kai, muna tare da kai shehi.
Malaman zahiriya suka ce hadisi na mutum ɗaya sam sam ba za a yi aiki da shi ba. To Ibn Taymiyyah yana kan wannan ka'idar. A cikin littafinsa Sharhu Hadisi Imran, shi ya kawo hadisi na Imran, yake ce mana hazal matlub, manufarku da kuka ɗauke shi a cikin wannan hadisi, law kana haqqan, in ya zama gaskiya, lakana ajalla min an yuhtajja alaihi bi lafzin muhtamal fi khabarin lam yarwihi illa wahid. Ya gani, ya rushe ka'idar da kuka dogara da shi na yin aiki da hadisi mutum ɗaya. Yace inda wannan matsalobin da kuke so ku tabbatar ya tabbata, ya zama gaskiya, da an zo da shi an yi ihtijaji da shi da hadisai da dama, ba da hadisin mutum ɗaya ba, kuma ba da lafazi muhtamali ba. To ka gani, duka biyu a cikin hadisin Hammad ibn Salama akwai su. Inna abi wa abaka finnar muhtamal, an sani bi lafzin muhtamal kamar yadda ya faɗa. Kuma fi khabari lam yarwihi illa wahid din, shi ma ya tabbata a cikin hadisin Hammad ibn Salama din. Saboda me? In ba daga Hammad din ba, ba a rawaici wannan hadisin daga wani wuri ba. Sai kuma ya ce wala kana dhikru hadha fil qur'ani was sunna min ahammi al umuri li hajati an-nas ilaiha. Dan wannan babban matsala ce, dole a samu a cikin Qur'ani, dole a samu a cikin hadisai da dama dalilai da suke nuna mana hakan. Ka gani, to duk cikin Qur'ani babu inda aka ce iyayen ma'aiki suna cikin wuta ba.
Ba su da
Wancan ya rushe ko? Duk cikin hadisai ingantattu waɗanda malamai sun yi ittifaƙin ingancin su, babu dalilin da zai tabbatar saraha iyayen ma'aiki suna cikin wuta ba, babu shi. To hadisin da kuka dogara ga matsayinsa a gurin malaminku, domin shi yana ƙoƙarin ya rushe wancan hadisin da an yi ittifaki a kai. Yanzu fa mu muna ƙoƙarin mu rushe hadisin da shi kansa a ka'idansa yayi ƙoƙarin ya rushe shi. Ibn Qayyim al-Jawziyya kuma har ma yake cewa wa li hajatin nasi ila ma'rifati dhalik lima waqa'a fihi min al-ishtibah wan niza'i wa ikhtilaf an-nas. Wannan akan ka'idan, wannan akan hadisin Imran ibn Husayn yake faɗa. To wancan da wannan hadisi na Imran da kuma hadisi na Hammad ibn Salama, wani hadisi ne a cikin hadisai guda biyu wanda malamai sun yi ittifaƙin ingancinsu? Domin shi hadisin Imran, hadisin Hammad ibn Salama ko a gurin Bukhari bai inganta ba, domin Bukhari baya ihtijaji da hadisin Hammad ibn Salama. To a gurin al-Imam Muslim shi ma malamai sun yi ta maganganu, wayansu suna ce a min babil usuli dai baya kafa hujja da hadisinsa, wayansu suna ce ana kafa hujja da hadisinsa, duk da cewa dai shi din sika ce, ma'ana ingantaccen mutum ne.
To amma wannan ba zai hana a samu kurakurai ko kuskure a cikin hadisansa ba. Duk wanda za mu shigo cikin ainihin isnadin hadisin, za mu kuma yi bayani insha Allah, cikakken bayani akan isnadin hadisi. To ta ya za ka je ka raunar da hadisin Imran ibn Hussein ɗin da aka yi ittifaki akan ingancinsa, kuma a lokacin da kuke ƙoƙarin ka raunar da ayan Alkur'ani don ka tabbatar da hadisin da an yi ikhtilafi akan ingancinsa? Ka gani? To malamai na uku suka ce a ba a yin aiki da hadisin mutum ɗaya lokacin da ya zamanto a matsala ta iqamatul hudud, ma'ana ɗaukan haddi akan mutane. Malamai na huɗu suka ce kuma ba a aiki da hadisin mutum ɗaya lokacin da yawancin malamai sun tafi a tsabaninsa ba. Malaman Malikiya kuma suka ce a'a, ba a yi aiki da hadisin mutum ɗaya in ya saba wa aikin mutanen Madina. Malaman Hanafiya kuma suka ce a'a, ba a yin aiki da hadisin mutum ɗaya lokacin da ya zo hadisin da matsalar da yake da matsalan da ya zamanto mimma ta'ummu bihil balwa ba. Malamai kuma sauran suka ce ba a yin aiki da hadisin mutum ɗaya ba in ya saba wa dalilai na musulunci. A gani, wayannan khilafai gaba ɗaya, ma'ana niza'in gaba ɗaya ya haɗu cikin hadisin Hammad ibn Salama, kamar yadda al-Imam Abdurrahman Jalaluddin As-Suyuti shi ma ya tafi akan wannan babin, kuma babu wani malami da yayi masa niza'i akan wannan matsalar. Kuma malamai duk sun tafi akan ka'idan da shi ya shimfiɗa. Wannan babu magana akai insha Allah akan hadisin da kuma alfazin hadisin da sanadin hadisin da hukuncin hadisin. Za mu samu lokaci mu yi bayani. Allah ya sa mu dace. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Amin, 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 amin.
Alhamdulillah. Muna godiya ga shehi. Ba abin da za mu ce, babu wata kalma wanda za mu yi amfani mu nuna godiyanmu da kuma farin cikinmu game da gwalagwalai bayanai wanda shehi ya yi. Ala shoro kaubara nilefa ala siri,
Alhamdulillah, wannan shine ƙarshen karatunmu mai taken ƙarshen tika tika tik. An jefa wa masu cewa iyayen Annabi kaza kaza. Wassalamu alaikum.